إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, kama yanda muka sanar cewa za mu maimaita tambayoyi da ƙalubale da muka jefa wa ɗariƙar Tijjaniya, wannan ƙalubale wanda mun san babu wani ɗan Tijjaniya, shehi ko muridi, wanda zai iya amsa mana waɗannan ƙalubale da muka jefa zuwa ga wannan ɗariƙa ta shirka ta kafirci. Da haka ‘yan Tijjaniya ku sani, ina muku rantsuwa da girman Allah wanda numfashinmu yake hannunsa baki ɗaya. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha ghairuhu, matuƙar Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mana lafiya, Allah ya ara mana numfashi a doron ƙasa, to wallahi babu wani aiki mai tsarki da za mu kusanci Allah da shi sama da rusa shirka da kafirci da kafa tauhidi da kariya ga addinin musulunci. Wannan shine aikinmu mafi tsada. Wannan shine aiki mafi tsarki da za mu kusanci Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Duk cikin littafinmu da ake rubuta mana ayyuka, ba mu da aikin da ya kai wannan tsarki da tsada a wajen Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya kuma ninninka mana lada da sakamako. Duk lokacin da muka kai farmaki akan waɗannan mushrikai, muka kai wa shirka farmaki, muka rusa ta, duk lokacin da muka yi gwagwarmayar kafa tauhidi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ninninka mana lada da mu da ƴan uwanmu musulmi baki ɗaya. Allah ta'ala ya haɗa mu cikin ladan. Jama'a, wallahi ba mu da ibadar da ta kai wannan. Wallahi ba mu da wata ibada da ta kai wannan girma a wajen Allah. Abinda muke fata, muke roƙon Allah shine Allah subhanahu wataala ya azurta mu da ikhlasi cikin wannan aiki. Allah ya karɓa mana, Allah ya tabbatar mana da ladan wannan aiki, Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da sakamakon wannan aiki cikin littattafanmu na ayyukan alkhairi. Wannan shine kawai. Amma mun tabbata cewa mun riga mun kai ɗariƙar Tijjaniya ƙasa. Wallahi tallahi mun riga mun rusa ta, mun gama da ita, babu abin da ya rage mata sai shure-shure. Amma dai wato yanka, mun riga mun yanka ita wannan ɗariƙa, wallahi mun gama da ita da ƙarfin Allah da iyawarsa. Saboda al'umma suna kallo, jama'a suna saurare, kuma jama'a suna da hankali, suna da basira, suna auna abin da suke saurare daga bakin duk wanda ya magana. Idan kai magana a social media, jama'a suna da hankali, suna sauraron ka, kuma suna auna abin da kake faɗa da hankalinsu da tunaninsu da sanin ya kamatarsu. Da haka mun faɗa a social media, mun jefo tambayoyi ga wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, ba tambaya haka kawai ba, mun nemo amintattun littattafai, mun ɗebo littattafan da shehunnan wannan ɗariƙa suka rubuta, mun kwaso duk abin da aka rubuta a wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, mun ɗaga mun nuna wa al'umma, sannan muka ƙalubalanci ɗariƙar, muka ƙalubalanci ɗariƙa, muka ce ɗariƙar Tijjaniya ta zo ta ƙwaci kanta.
Muridai ko shehunnai, wane ne zai iya ba da amsa kan waɗannan abubuwa da muke tuhumar ɗariƙa da su? Wane ne zai iya tsayawa ya ba da amsoshi na ilimi masu gamsarwa akan wannan ƙalubale da muke jefa wa ɗariƙar Tijjaniya? Ƙalubale kuma na ilimi, ƙalubale na hujja, ƙalubale na dalili. Shi yasa na ce, na ga ana ta munazara a social media, wancan yana yi, wancan yana yi. Da na kalla sai nake cewa, da wani ya kira ni, sai nake ce masa, aini a iya tunanina, kuma ba wai da wasa nake ba, ba na faɗa ba ne magana ta raha ko wasa, a iya tunanina a faɗin Najeriya wani ɗan Tijjaniya da za a shirya min zama da shi wanda zai zama sa'a na gwargwadon abin da nake kawowa na ilimi, wanda nake ganin zai zama sa'a na a ilmance, za mu iya tattaunawa da shi ta ilimi, zan iya jan baƙi in fassara, shi ma ya ja baƙi ya fassara, mu tattauna a ilmance. A faɗin Tijjaniya a Najeriya mutum biyu ne kawai, mutum biyu ne nake gani, ko Ra'asul Jarima ko na Maiduguri, ko na Maiduguri mawallafin wannan littafin, na Maiduguri mawallafin Kashful Gumud wa Izalatul Ilbas fi Raddi ala Istifsarat Fadilati Sheikh Ilyas. Na gaya muku jama'a, idan ba ku manta ba, wannan littafin na Sharu Ibrahim Saleh na siyo shi ne daga Misra. Wallahi a Misra na siyo wannan littafin, ba a Najeriya ba. Ni a Najeriya ban gama inda ake sai da shi ba, ban taɓa ganin wani da shi a nan Najeriya ba. A can Misra suka buga shi, a can na sayo shi, na auno shi ta jirgin ƙasa aka kawo min shi Najeriya. Da shi da sauran littattafan ɗariƙar Tijjaniya da na kwaso a wancan lokacin. Da na je siyan littafin, sun ɗauka ɗan Tijjaniya ɗin ne, ɗan ɗariƙa ne, ɗan bida'a irinsu. Saboda in ka je ka nuna suka gane cewa kai abin nan ne, Ahlus sunna ne, salafi, wato mai tauhidi, ba za su sayar ma da littafin fa. To dole sai ka ɗan yi wasu ‘yan hikinkimu haka, sai ka yi wasu ‘yan dabaru haka. Dai na zauna muna hira da su, na yi sallama wurin sai da littafin, suka amsa min, suka ce min, "Wannan shehin a Najeriya yake?" Na ce, "Eh, ƙwarai a Najeriya yake." "Ka san shi?" Na ce, "Na san shi." Suka ce, "Ai babban shehi ne a ɗariƙar Tijjaniya." Na ce, "A wannan ƙwarai kuwa, lallai wannan babban shehi ne, dan ni na san yana gaba da Rasul Jarima." Na ce musu babban shehi ne ƙwarai da gaske. Suka ce, "Kai, amma fa akwai manya-manyan shehunan ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya." Na ce, "A ƙwarai da gaske akwai su." Na ce, "Ai abin da ya kawo ni ma littattafan ɗariƙar Tijjaniya ɗin na zo siya." Suka ce, "To bari mu ɗauko maka." Suka tafi suka dinga kwaso littattafan. Ai akwai littafi kaza ma, sai a sauko da wancan, a kwaso wancan. Duk wani littafi na Tijjaniya, da wanda akwai a Najeriya da wanda ma Ra'asul Jarima bai taɓa gani ba, duk a ranar na siyo su. Duk a ranar na siyo su daga Misra, daga Egypt. Ina fata muna fahimta. Har suka ɗauki wani ƙaton carbi suka bani. Carbin ma sai da na taho da shi saboda ya zama shaida, ya zama shaida da zai tabbatar wa al'umma cewa na siyo waɗannan littattafai daga wannan wuri. Suka ɗauki wani ƙaton carbi ya yi tsawo na sau biyu haka suka bani. Na naɗo carbin nan na sa aljihu na taho da shi, yana nan ina ajiye da shi. Ina fata muna fahimta. Idan na kwaso wasu miyagun littattafan da na siyo a wurin, zan haɗo da carbin in nuna muku don ku tabbata dai wato ƙissan nan da nake ba ku gaskiya ce, haka abin ya faru. Wato jama'a, ba mu da sa'anni a ɗariƙar Tijjaniya idan ka ɗauke Ra'asul Jarima da shi wannan na Maiduguri. Wannan littafi nasa na siyo shi da kuɗi na, kuma na karanta, na ga abin da ya rubuta, kuma na ƙalubalance shi akan abin da ya rubuta cikin littafin. Amma har yau ɗin nan da nake magana, babu wani ɗan tsako ko wani ƙaramin muridi a ɗariƙar Tijjaniya da ya ba da amsa, ko da ta ashariya ce, ba ta ilimi ba, ko da ta ashar ce kawai. Suka ce, "Dan me ka siyo littafin shehinmu? Allah ya tsine ma ko uwaka."
Ba su iya bani amsa akan abin da nake karantowa cikin wannan littafin ba. Na karanto na ce shehinku ya rubuta, su ba su ce a'a, wannan littafin ba na shehinmu ba ne, ba su ƙaryata ni ba. Ba su ce kuma abin da ka karanta ba daidai ba ne. Ba su ce ga gyara ba, ka yi kuskure a wuri kaza. Ba su ce kuma daidai ba ne. Kawai sun ja sun yi shiru, sai in na hau wannan live ɗin ina bayani, a aiko da mutum biyu ko uku su yi a shari'a sai su wuce. To kun ga wannan, 'yan Tijjaniya, ba shine abin da zai fidda ku ba. Abin da zai fidda ku shine a zo a yi wannan karatun a idon duniya, ku taso Ra'asul Jarima ko ku taso na Maiduguri, saboda kun san an ce ƙwarya ta bi ƙwarya fa. An ce ƙwarya ta bi ƙwarya, kuma ni na san ku za ku ba da shaida cewa ba ni da sa'a a ɗariƙar Tijjaniya idan ka ɗauke Ra'asul Jarima da wannan na Maiduguri ɗin. Ba ni da sa'a a ɗariƙar Tijjaniya, ba ni da wanda za a ɗauko a ce za a kwatanta ni da shi a ɗariƙar Tijjaniya. Babu wanda za a kwatanta ni da shi a ce in yi magana shi ma ya yi magana. Mutum biyu ne ni nake ganin za a iya ɗauko ni kuma a ɗauko su daga ɗariƙar Tijjaniya. Na yadda na amince a ɗauko ni a ɗauko Ra'asul Jarima. Na yadda na amince a ɗauko ni a ɗauko wannan na Maidugurin, in tattauna da shi akan wannan littafin nasa. Ina fata muna fahimta, in tattauna da shi akan wannan littafi nasa da ya wallafa. Na ga bai iya Hausa ba, zan iya tattaunawa da shi da Larabci. In ya so daga baya sai a zo a fassara wa mutane ya muka yi ita wannan munazara da shi ɗin. Ina fata muna fahimta, zan iya tattaunawa da shi a Larabce, in ya so daga baya, na ga baya jin Hausa, za ku ga bai iya Hausa ba. In yana Hausa haka kama ya zo daga abin nan. Ina fata muna fahimta. Da haka ni zan iya tattauna da shi da Larabci, saboda ni na fi iya Larabci sama da Hausa, ba alfahari ba. Ni in yi magana da Larabci ya fi min sauƙi da in yi da Hausa. Ina fata muna fahimta. Da haka zan iya tattaunawa da shi a harshen Larabci, in ya so daga baya sai a zo a tarjama. Idan Ra'asul Jarima ne, shi kuma ya zo mu yi da Hausa, tunda shi ba a taɓa jin yayi Larabci ko na minti 5 ba. A tarihin Ra'asul Jarima ba a taɓa jin inda yayi Larabci na minti 5 ba. Idan kuma akwai, to da Allah a turo mana. A yi posting a social media a nuna mana Ra'asul Jarima yana yin Larabci na minti 5 kawai. Ina ba da muna fahimta. Idan Ra'asul Jarima ne, ya zo mu yi da Hausa. Ya zo mu zauna da shi mu yi wannan karatu da Hausa, yanda jama'a za su gane inda aka dosa, kowa ya fahimci abin da ake yi. Jama'a, daga cikin tambayoyinmu da ƙalubalenmu da muke jefa wa ɗariƙar Tijjaniya shine aƙidarsu ta cewa kowa Allah ne, komai Allah ne. Wannan muguwar aƙida ta kafirci wacce suka gada daga Ibnu Arabi At-Ta'i, wacce suka gada daga wato Al-Husayn ibn Mansur Al-Hallaj, wacce suka gada daga waɗannan manya-manyan zindiƙai waɗanda Ash-Sha'rani ya tattara su nan cikin At-Tabaqatul Kubra, Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar. Anan Sha'rani ya tara manya-manyan shehunnan waɗanda a wajensu aka gado ita wannan muguwar aƙida ta wahdatul wujud: kowa Allah ne, komai Allah ne, kowa Allah ne, komai Allah ne. Ina fata muna fahimta. Ina neman dakakken shehin ɗariƙar Tijjaniya kamar Ra'asul Jarima ko wannan na Maiduguri, don mu zauna da shi mu yi musayar yawu, mu zauna da shi mu yi musayar yawu, saboda al'umma su fahimci saƙon da muke so a isar, kuma ya tabbata ga al'umma wai wannan magana da muke faɗa da gaske ne, ɗariƙar Tijjaniya tana da aƙidar cewa kowa Allah ne ko komai Allah ne, ko kuma ƙarya ake musu, babu wannan a cikin littattafansu, shehunansu ba su rubuta ba, ba su tabbatar ba. Ga abin da Abdurrahim al-Bura'i yake faɗa, Abdurrahim ibn Waqi al-Bura'i.
Kai ƙaramin muridi baka san waye Bura'i ba, amma kaga da zaka haɗa ni da Ra'sul Jarima ko ka haɗa ni da na Maiduguri, shi ya san wane ne Bura'i. Idan na ce Abdurrahimul Bura'i ya faɗa cikin littafinsa, wato abin nan gashi nan, Diwan Riyadul Janna wa Nurud Dujunna, Diwanu Riyadul Janna wa Nurud Dujunna li Sheikh Abdurrahim ibn Waqi Allal Bura'i. Ina fatan kuna fahimta ta. Ina matsala ta da ku shine wasu littattafan da zan faɗa ko in karanto, ku waɗannan yaran matasan social media na ɗariƙar Tijjaniya ba kuma taɓa ganin littattafan ba, kai ba kuma taɓa jin sunansu ba. Da haka ina buƙatar a ce in samu wani dakakken shehi wanda duk abin da na faɗa ya sani, duk littafin da na karanto ya san littafin, ya san mawallafin. Amma sai in faɗi littafi ma ku ba ku san shi ba, ba ku da shi, sai ku ga abun ya zama gashi nan ga yanda yake. Don haka ba da wasa nake ba da na ce ina neman Ra'asul Jarima ko ina neman Sharu Ibrahim Saleh. Na ce waɗannan su ne sa'annina a ɗariƙar Tijjaniya. Amma wani ɗan kuci ku bamu, wani abu na wani ƙaramin ɗan iska ko wasu matasa da ake ɗan gaya musu abu biyu ko uku su shigo social media, waɗannan ba abokan tattaunawar mu ba ne cikin ɗariƙar Tijjaniya. Waɗannan ba za su iya tsayawa gaban mu su amsa ƙalubale game da ɗariƙar Tijjaniya ba, dan abin da muke da shi na littattafan waɗannan zindiƙai babu shi a hannun waɗannan yara, babu shi a hannun waɗannan yara. Da haka ku aiko shehunnanku, ku aiko shehunnan su kare muku. Ina ba da muna fahimta. Qul fa'tu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ina ba da muna fahimta. Kaga wannan Qur'ani ne yazo da shi, Qur'ani ne yazo da shi. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. Ina ba da muna fahimta. A wani wuri Allah ya ce nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Da haka a kira gurɓatattun mutane zuwa ga a samu matsaya da su, a rusa shirkarsu da kafircinsu a kan idonsu, ko a ba su damar su kare kafircinsu yanda gazawarsu za ta bayyana ga al'umma, wannan tafarkin Alƙur'ani ne. Allah ya ce a gaya wa mushrikai qul fa'tu, a gaya wa Kirista, arna Kirista, Allah ya ce qul fa'tu bit taurati, ka ce musu su je su kawo Attaura ɗin, fatuluha, su zo su karanta ta, in kuntum sadiqina, in dai da gaske ne. Da haka kuma 'yan Tijjaniya, qul fa'tu bi Jawahirul Ma'ani, ku zo ku kawo Jawahirul Ma'ani ɗin, ku zo ku karanta akan idan al'umma, in kuntum sadiqin, ku zo mu da ku mu karanta. Kada in manta, na ce Abdurrahim ibn Waqi al-Bura'i a cikin Riyadul Janna wa Nurud Dujunna a shafi na 112, Abdurrahim al-Bura'i yana magana game da Hallaj, yana magana game da Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj, yake cewa qala al-Husayn ala ma'budikum qadami wada'tuhu, sai yace ya lahu min arifin kasi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace qala al-Husayn ala ma'budikum qadami wada'tuhu, yace ya lahu min arifin kasi. Abdurrahim al-Bura'i yana magana game da Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj, yace Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj, Hallaj yana cewa qala al-Husayn, yace al-Hallaj yace ala ma'budikum qadami wada'tuhu. Hallaj yace na sa ƙafata na taka Allahnku, yace Allah yana ƙarƙashin ƙafata, na taka abun bautarku da ƙafata. Sai yace ya lahu min arifin kasi. Maimakon Bura'i ya ce to kaga Hallaji ya kafurta, ya zagi Allah, ya ce ya taka Allah da ƙafarsa, sai ya ce ya lahu min arifin kasi. Sai ya ce kai, wannan ba ƙaramin bijimin malami ba ne. Menene malintar Hallaj? Da Hallaj ya ce ya sa ƙafa ya taka Allah, Sai Bura'i ya yabe shi, sai Bura'i ya yabe shi, babban shehi cikin dukkanin ɗariƙun nan. Babu ɗariƙar da bata rungumi Abdurrahimul Bura'i ba, babu kuma ɗariƙar da Abdurrahimul Bura'i bai rungume ta ba. Sannan manya-manyan shehunan sun san wane ne Abdurrahimul Bura'i. Manya-manyan shehunan sun san littattafan Abdurrahimul Bura'i, sun san abubuwan da ya rubuta na shirka da kafirci. To jama'a, mu je kan maganar tabbatar da wahdatul wujud. Suna tabbatar da cewa kowa Allah ne, komai Allah ne a wannan addini nasu na Tijjaniya. A wannan babban littafi nasu, Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani fi Faid Sayyidihim Abil Abbas At-Tijani, a wannan shafi na 186, a wannan bugu na Darul Fikr, ƙarara suka faɗi wannan aƙida tasu cewa kowa Allah ne, komai Allah ne. Yace qala Ibn al-Arabi al-Hatimi, yace Ibn al-Arabi al-Hatimi, inji Shehu Tijjani, yace Ibn al-Arabi yayi magana, yace hina laqiya sayyidana Harun alaihi salatu wassalam. Wai Ibn al-Arabi al-Hatimi ya haɗu da Annabi Haruna alaihi salam. Wai Annabi Haruna ne ya haɗu da Ibnu Arabi. Ibnu Arabi wannan zindiki at-Ta'i al-Hatimi, mai Fususul Hikam kenan, ina ba muna fahimta. Wai Ibnu al-Arabi shine wai yake cewa wai ya haɗu da Annabi Harun, ɗan uwan Annabi Musa. To ya aka yi? Wace tattaunawa kuka yi? Yace qultu lahu, wai Ibnu Arabi sai ya ce wa Annabi Harun alaihi salam, ya nabiyallah, ya ce masa ya annabin Allah, qawluhu fala tushmit bi al-a'da, aina al-adu alladhi tushiru ilayhi? Yace wa Annabi Haruna, yace mun ji Alqur'ani kana cewa ɗan uwanka Annabi Musa fala tushmit bi al-a'da, kana cewa ɗan uwanka Annabi Musa wai kada ya kunyatar da kai a idan makiya. Kana cewa ɗan uwanka Annabi Musa da ya kama gemunka yana ja, kana ce masa kada ya kunyatar da kai a idan makiya, abokan gaba. Sai Ibnu Arabi ya ce masa ainal adu allazi tushiru ilaihi? Wa kake nufi wai makiya, abokan gaba? Wai tambayar da yawa Annabi Haruna kenan. Ya ƙara ce masa wa hal samma shay'un kharijun anillahi ta'ala? Dama akwai wani abu ne wai ba Allah ba? Na je kana cewa wai fala tushmit biyal a'da, kana cewa dan uwanka Annabi Musa wai kada ya kunyatar da kai a idan makiya. To dama akwai wani Allah ne ma bare a samu masoyi da makiyi? Ai dama komai kowa Allah ne, kowa Allah ne, komai Allah ne. Yace hal samma shay'un kharijun anillahi ta'ala? Dama akwai wani abu wai ba Allah ba? Au kama qala lahu, ko kuma kama yanda Ibnu Arabi din ya faɗa, yace masa wa anna ma'sharul arifina, yace masa mu taron malaman sufaye, mu shehunnan ɗariƙa, nara kulla shay'in huwa Allah, mu muna ganin komai da ka gani a Allah muke ganin komai. Komai da ka gani Allah muka ɗauke shi. Wannan littafin, wannan takaddun Allah ne, wannan ma Allah ne, wannan wayar Allah ce, wannan kofin Allah ne, wannan littafin Allah ne, wannan Allah ne. Komai, komai da kowa a ɗariƙar Tijjaniya, wa anna ma'sharul arifina nara kulla shay'in huwa Allah. Mu taron shehunan ɗariƙa muna ganin komai da kowa Allah ne. Dan Allah jama'a, na yi gaskiya da na ce ba ni da sa'a a ɗariƙar Tijjaniya daga Ra'asul Jarima sai na Maiduguri? Dan Allah jama'a, wannan alfahari ne ko kuma abin da na faɗa haka yake? Dan Allah jama'a, wannan maganar da na faɗa ta wasa ce ko haka abin yake? Sai ya ce ai kaga suna da shekaru, ai suna da shekaru, ai kaza da kaza, ai kaga manya ne, ai bai kamata ka faɗi wannan maganar ba.
To ai abin da aka gaya wa manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana kira zuwa ga tauhidi, ai cewa aka ya raina manya. Ai cewa aka yi abin nan, sabba aba'ana wa shatama alihatana. Ai abin da aka ce kenan. Ai abin da aka gaya wa manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Wato duk wanda ya fika a shekaru, ko arne ne, mushriki ne, idan kai bayani game da addininsa na shirka na kafirci, sai a ce wai ka raina shi. Wannan a ƙasar Hausa fa kenan. A ƙasar Hausa, da nan aka aiko Annabi Musa ya tadda Fir'auna a ƙasar Hausa, da an cewa Annabi Musa bai kyauta ba, a ce masa ya raina manya. Yanzu ka dubi kama Fir'auna a shekarun nan nasa, ka ce masa abin nan, ka ce wa Fir'auna, wa inni la'azunnuka ya Fir'auna masbura. Da a nan ƙasar Hausa Allah ya aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, to wallahi da Bahaushe sai ya ce wa Annabi Musa ya yi rashin ladabi ga Fir'auna. Wallahi da haka za a gaya wa Annabi Musa, a ce kai da ka taso nan gidan Fir'auna, aka kawo ka ɗan jariri, alam nurabbika fina walidan. Yanda Fir'aunan ya faɗa, wallahi da haka Bahaushe zai faɗa shi ma. Ce kai Annabi Musa, yanzu kai da ka tashi a gidansa, shi fa ya raine ka, a nan gidansa ka ci ka sha fa. A gidan Fir'auna fa aka raine ka tun kana jariri. A gidan Fir'auna aka raine ka tun kana jariri, baka san komai ba. Alam nurabbika fina walidan. Ina ma muna fahimta. Wallahi da a ƙasar Hausa Allah ya aiko Musa zuwa ga Fir'auna, to sai an ce Fir'auna, sai an ce Annabi Musa ya raina manya. Wallahi da haka za a ga yawa Annabi Musa, a ce ya raina manya. Kuna ganin waɗannan jagorori na shirka da kafirci, kullum aƙidar kowa Allah ne, komai Allah ne yaɗuwa take yi. Kullum kafirci bunƙasa yake yi, kullum wannan zindiƙanci bunƙasa yake yi. Kullum ana samun matasa ana haukatar da su cikin wannan kafirci. Ga sunan a social media, wani wane ne, Alhaji Anisi, wani ya zama kama suru-suru haka, kama wani mahaukaci mahaukaci. Kullum zai fito social media yana faɗin wasu maganganu da jahilai gama garin musulmi suna Allah wadai, suna tsine masa albarka akan abubuwan da yake faɗa, cewa wai yana karanto karamomin Shehu Tijjani, yana karanto karamomin Shehu Ibrahim Inyas. Ina fata muna fahimta. To kuna ganin jama'a za mu naɗe hannu bayan mun mallaki kayan aiki, mun san asiran waɗannan tsinannu, mun san aƙidunsu, mun san littattafansu, mun san inda suke kwaso waɗannan miyagun aƙidu na shirka na kafirci, suna yaɗa su cikin matasa na musulmi, ana gurɓata wa matasa hankali, ana lalata musu tunani, ana sauke su daga addinin musulunci, ana koya musu shirka da kafirci, suna shan giya, suna zina, suna cewa su Allah ne, kowa Allah ne, komai Allah ne. Yanzu kuna ganin jama'a mun kyauta, mun kyauta wa musulunci, mun kyauta wa ƴan uwanmu musulmi, mun yi nasiha ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan muka zauna muka naɗe hannu ba mu rusa wannan kafirci ba, mu ga bayan wannan zindiƙanci da sheɗanci da ake yi a ƙasar Hausa ba? Zai wahala yanzu ka shiga wata unguwa a arewacin Najeriya ba a ce maka ga gidan 'yan haƙiƙa can ba. Na rantse muku da Allah, zai wahala ka je unguwar da zaka ce da Allah su wane ne, ina ne 'yan haƙiƙa, ba nuna maka ba. A arewacin Najeriya, duk state ɗin da kaga dama ka je, ka je Gombe, ka je Maiduguri, ka je Yobe, ka je Jigawa, ka zo Kano, ka je Katsina, ka tafi Sokoto, ka je Kaduna, ka je ko ina arewacin Najeriya, ka tambaya, za a nuna maka unguwannin da za a ce maka nan gidajen 'yan haƙiƙa ne, ko a ce ma nan unguwanninsu ne. Ta ina suka fara? Daga ɗariƙar Tijjaniya ake shigo da su, a ce musu salatin Annabi da ambatan Allah da waye da waye. Daga nan suke kama hanya, sai kaga sun wuce sun faɗa wannan hanya, suna kowa Allah ne, komai Allah ne. To kuma kana ganin akwai wani wanda saboda zai ji haushi za mu fasa wannan karatun?
Akwai wanda saboda kada ya ji haushi, kuna tunanin akwai wanda muke jin tsoron ransa ya ɓaci, za mu fasa bayyana wannan bayanai, za mu fasa yin wannan karatu don kada wani ya ji haushi? In ka fasa jin haushin ma abin nan ɗinka. Ina fata muna fahimta. A dai wannan shafi ya ce alkaunu kulluhu huwa Allahu ta'ala fama fihi ghayruhu. Shikenan, magana ta ƙare. A shafi na 186, ka buɗe Darul Fikar na wannan littafin ka gani maganan nan da na faɗa tana nan ko ba ta nan. Alkaunu kulluhu huwa Allah, duniya sama da ƙasa gaba ɗaya ita ce Allah. Ai ba Allah ne komai ba in ba duniya ba. Duk abin da ka gani a duniya Allah ne. Shi yasa jama'a, da Allah ku bani minti ɗaya in ɗauko muku wani kafirci. Bari in ɗauko muku wani kafirci ku gani. Minti ɗaya, minti ɗaya da Allah. Jama'a, wannan shine Al-Futuhatul Makkiyya. Wannan shine juz'i na 6. Wannan mujalladi na 6 kenan. Al-Futuhatul Makkiyya suka ce li Sheikh al-Imam Khatim al-Awliya Abi Bakr Muhyiddin Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Abdullah Al-Hatimi al-Ma'ruf ibn Arabi المتوفى سنة 38 و600. Ya bar duniya hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 638. Wannan shine Ibnu Arabi. Wannan shine ya ce sun yi hira da Annabi Harun alaihi salam. Yace wa Annabi Haruna, wai me yasa ka ce wa dan uwanka Annabi Musa fala tushmit bi al a'da? Wai me yasa ka ce wa Annabi Musa wai kada ya kunyatar da kai a idan makiya? Yace fa hal samma ghairullah, dama akwai wani abu ba Allah ba ne? Ai komai Allah ne, wa kake nufi da makiya? Wannan Ibnu Arabi wanda ya mutu hijira tana 638 shine ya haɗu da Annabi Harun, shine yake cibis da Annabi Haruna alaihi salam. Kuga kenan ya qazatan lama naman ɗin nan ba iya manzon Allah ba, suna haɗuwa da annabawa duka. Ba a iya manzon Allah suke cewa sun haɗu da shi a titi ba. Kamar da Shehu Tijjani yake faɗa nan cikin Jawahirul Ma'ani wurare daban-daban, ya haɗu da wato manzala sallallahu alaihi wasallama a titi ya ƙazatan lama naman. A cikin wannan littafi Al-Futuhatul Makkiyya, a wannan juz'i na 6, a shafi na 126, ka gangaro har zuwa shafi na 180 da 179, Ibnu Arabi Al-Hatimi ya bayyana aƙidarsu ta cewa komai Allah ne, kowa Allah ne. Ina ba da muna fahimta. Ya bayyana wannan aƙida tasu, kowa Allah ne, komai Allah ne. A nan ya ba da labari cewa idan ya ce wani ɗalibinsa ya zo ya tambaye shi, wani ɗalibinsa ne ya zo ya tambaye shi, ya ce yana jin ba haya, yana jin ba haya. Ina fata muna fahimta. Ai na san kun gane me nake nufi da ina nufin ƴan uwanmu ƴan Ghana. In aka ce ba haya, wato mutum ya zagaya zai yi hutu kenan a Ghana kenan, ko haka ake cewa hutu. To wai ɗalibin Ibnu Arabi ya ce idan ya ji ba haya, idan ba haya ya matse shi, Yakan zagaya bayan gida ya tsuguna, yana so zai biya buƙatarsa. Amma in ya tuna da aƙidar nan ta tasu, aƙidarsu ta cewa kowa Allah ne, komai Allah ne, ya ce sai ya rasa inda zai tsuguna ya biya buƙatar nan tasa. Sai ya ga duk inda ya tsuguna, kada fa ya tsuguna ya yi najasa akan Allah, tunda kowa Allah ne, komai Allah ne, inda zai tsuguna ɗin ma Allah ne. To shine gaskiya ya samu matsala. To sai ya zo yake tambayar babban malaminsa, ya tambayi Ibnu Arabi, ya ce da Allah shi ga matsalar da yake samu, zai ji ba haya, kashi ya matse shi, kuma ya je zai tsuguna ya biya buƙatarsa, sai ya tuna kowa Allah ne, komai Allah ne, shi kuma yana jin kunyar ya tsuguna ya yi ba haya ya biya buƙatarsa akan Allah, tunda komai Allah ne, kowa Allah ne. To sai Ibnu Arabi din ya ce masa, to abin da zai fito daga cikin naka shi kuma menene? Kun gane jama'a? Sai ya ce masa, to abin da zai fito daga cikin naka shi me? Ai shi ma Allah din ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi Al-Futuhatul Makkiyya, gashi nan cikin Al-Futuhatul Makkiyya, mujalladi na 6. To da haka jama'a, idan muka ce ba mu da sa'a a ɗariƙar Tijjaniya idan ba shehunan ɗariƙar ba, jama'a ku daina ɗauka da wasa muke yi. Ba da wasa muke ba, magana muke ta karatu, magana muke ta ilimi, magana muke ba ta wasa ba, magana muke ba ta wasa ba. Ga wannan littafin na At-Tabaqatul Kubra, wanda suke kira da suna Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar, a juz'i na 2, a shafi na 51 daidai, ga muguwar aƙida ta kafirci wacce aka gina ta akan kowa Allah ne, komai Allah ne. Daga nan sai suka samu aƙidar ma abada abidun fil haqiqati illa Allah. Duk abin da ka bautawa ko menene, to Allah ka bautawa. Har suka fito suka ce ubbadul asnami la ya'buduna illa Allah. Suka fito ƙarara suka ce masu bautar gumaka ba kowa suke bauta ba in ba Allah ba. Wanda yake bautar gunki, suka ce Allah yake bauta ba gunki ba. Gashi nan a juz'i na 2, a shafi na 51, bari karanta ku ji. A shafi na 51 daidai. A shafi na 51 ana tarjamar wani gagarumin shehi a cikin ɗariƙar. Gashi nan. Cap, wannan shehin ba ƙaramin shehi ba ne, an masa doguwar tarjama. Shi ne shehi mai lamba ta 314. Ya ce wa minhum al'arifu billah Sayyidi Muhammad Wafa radiyallahu anhu, kana min akabiril arifina, yana daga cikin manya-manyan arifai. Wa akhbara waladuhu Sayyidi Ali radiyallahu annahu huwa khatimul awliya, annahu huwa khatamul awliya, sahibur rutbatul aliyya, wa kana ummiyan wa lahu lisanun gharibun fi ulumil qaumi, wa mu'allafatuhu kasiratun allafaha fi sibahu wa huwa ibnu 7 sinin aw 10, fadlan an kaunihi kahlan, wa lahu rumuzun fi manzumatihi wa mansuratihi wa wane ne da wane ne da wane ne. To ga inda yazo yake magana, sai ya ce wa kana yaqulu, daga cikin karamomin wannan shehi yana cewa lam yatlub kullu talibin illa al-haqqa, lakin taratan yadhfaru bihi haqqan faya'buduhu an mukashafa, wa taratan yadhfaru bihi wahman faya'buduhu ala hijabin, fama abada abidun fil haqiqati illa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ga aqidar da suka kuma gina akan aƙidar su ta cewa komai Allah ne, kowa Allah ne. Aƙidar da muka karanta yanzu, Muka tabbatar da samuwarta cikin ɗariƙar Tijjaniya. To ga abin da kuma suka gina a kanta, sai suka gina cewa kuma duk abin da aka bautawa a duniya to Allah aka bautawa. Da masu bautar gumaka, da masu bautar tsimbirbira, da masu bautar rana da wata, da masu bautar kome ake bauta, duk abin da kaga ana bauta. Suka ce ma abada abidun fil haqiqati illa Allah. Duk wata bauta da kaga ana yi to kawai Allah ake yi wa. Ko kaga sun sa gunki a gaba, to haƙiƙanin lamari ba gunkin suke bautawa ba, Allah suke bautawa, tunda kowa Allah ne, komai Allah ne, ai gunkin shi ma Allah ne. Da haka duk abin da kaga ana bauta Allah ake bauta, ba gunki ba. Komai aka bautawa Allah ne. Bari ku ji a Jawahirul Ma'ani yanda kuma suka fito da abin sosai, dan kada ma wani ya ce bai gane ba. A wannan bugun, a bugun Daru Ihya'il Kutubil Arabiyya, idan kana da wannan bugun na Daru Ihya'i Kutubil Arabiyya, wato in ka duba juz'i na 1, shafi na 158 zuwa na 159, za ka ga abin al'ajabi, za ka ga abin mamaki. Aƙidar da aka gina akan cewa kowa Allah ne, komai Allah ne. Bari ku gani, bari ku gani jama'a. 159, 158 zuwa 159. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi 158 zuwa 159, ya ce wal mahabbatu rabi'a al'amma, ya ce kaso na soyayya, kaso na huɗu, wa hiya lil kuffari khassatan. Yace wannan ita ce soyayyar da Allah yake yi wa kafirai a keɓance. Wai Allah yana ƙaunar kafirai, Allah yana son kafirai, kuma wata soyayya Allah yake wa kafirai a keɓance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai Allah ya ce baya son kafirai, Allah ya ce baya son kafirci, Allah ya ce baya son barna. Ya za a yi kuma a ce Allah yana son kafirai a addinin Tijjaniya? Ya ce fa innahum yuhibbuna Allah ta'ala mahabbatal uluhiyya lima huwa alaihi min kamalil uluhiyyati wa umumiha. Ya ce arna suna son Allah kama yanda Allah shi ma yake son arna. Ya ce su ma suna son Allah, amma wace irin soyayya suke yi wa Allah? Ya ce suna yi wa Allah soyayyar saboda cikar allantakar Allah, lima huwa alaihi min kamalil uluhiyya wa umumiya, saboda gamewar allantakar Allah, da haka suke ƙaunar Allah. Yace fa minhum man ahabba Allah ta'ala ma ma'rifatihi bi uluhiyatihi. Yace a cikin arna akwai waɗanda suke son Allah tare da cewa sun san Allah shine Allah, kal Yahudi, ya ce kama Yahudawa masalan, a matsayin misali. Sai ya ce wa minhum man ahabba Allah ta'ala ghalatan minhu bi nisbati al-uluhiyyati li ghairihi. Yace amma akwai wanda yake son Allah amma sai ya kuskure, sai ya jingina allantaka din zuwa ga wanda ba Allah ba. Bi nisbati al-uluhiyyati li ghairihi, sai ya jingina allantaka din zuwa ga wani abu ba Allah ba. Shi Allah, Allah suke so, amma kawai sai suka kalli gumaka suka ce gunki shine Allah. To nan sun ɗan yi kuskure ne, inji Shehu Tijjani, amma a zuciyarsu Allah suke nufi kuma Allah suke so. Yace illa annal haqqa subhanahu wa ta'ala, da Allah ya ga sun yi kuskure, sun ɗauko gunki sun ajiye, sun ce gunkin nan shine Allah, tajalla lahum fi tilkal albasi, da Allah ya ga sun yi kuskure sai Allah ya shiga cikin gumakan, likamali uluhiyatihi, saboda cikar allantakar Allah, fa ahabbuhu, sai suka ji suna ƙaunar gunkin, wa abaduhu, suka dage kuma suke bautar gunkin, min haythu la yash'uruna, ba su san cewa Allah suke bauta ba, domin Allah ya riga ya yi tajalli a cikin gunkin. Yace falaula annahum tajalla lahum fi tilkal albasi wajazabahum bidhalika tajalli ila mahabbati uluhiyyati ma kanu yaltaffuna ila tilkal awthani Wala an yalimmu biha fadlan an ya'buduha. Yace da ba dan Allah ya gauraya da waɗannan gumaka nasu ba, ai da ba za su iya bautar gumakan ba. Idan ka ga masu gumaka suna bautar gunki, to Allah ne ya shiga jikin gunkin, Allah ne ya yi tajalli cikin gunkin, shi yasa suka ji suna ƙaunar gunkin, shi yasa suka ji gunkin, soyayyar gunkin ta kama zukatansu, shi yasa kaga sun zo sun zagaye gunkin suna bautarsa. Allah ne ya shiga cikin gunkin. Don haka ahabbuhu wa abaduhu min haythu la yash'uruna. Ba su sani ba, Allah ya yi musu wayo, Allah suke bauta, Allah suka zagaye suke bauta, ba su sani ba, sun ɗauka gunki ne, amma Allah ya yi musu wayo, Allah suke bauta, ba su sani ba, in ji Shehu Tijjani. Kuna ji jama'a, kun taɓa jin wannan kafircin? To saboda Allah, a Tijjaniya wane ne zai iya tattaunawa da mu idan ba Ra'asul Jarima ko na Maiduguri ba? Yayi gaba a shafi na 159 ya ce, fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahir, duk wanda kaga yayi ibada ko yayi sujjada ga wani Allah a zahiri, fa ma abada wala sajada illa lillahi. Ba kowa yayi wa bauta ba, ba kowa yayi wa sujjada ba in ba Allah ba. Li'annahu huwal mutajalli fi tilkal albasi, domin Allah ne ya riga ya gauraya da waɗannan gumaka, wa tilkal ma'budati, Allah ne ya riga ya gauraya da waɗannan ababen bauta nasu. Kullaha tasjudu lillahi ta'ala wa ta'buduhu wa tusabbihu khaifatan min satwati jalalihi subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce, walau annaha barazat li ibadatil khalqi laha, da an bauta wa gumakan nan, wa barazat laha biduni tajallihi fiha, da sun bauta wa gumakan nan ba tare da Allah ya yi tajalli cikin gumakan ba, la tahattamat fi asra'a min tarfati ayn, da gumakan nan za su yi bindiga ne su rushe a cikin abin da bai kai kiftawar ido ba. Li ghayratihi subhanahu, saboda Allah yana kishi, Allah ba zai bari a bauta waninsa ba. Da haka duk abin da ka gani ana bauta a doron ƙasa, to Allah ake bautawa, Allah ya shiga cikin wannan abin. Ku duba ku ga fa, wannan ita ce aqidar ɗariƙar Tijjaniya fa. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu mutane suna bautar Allah 100%, tunda masu bautar gumaka an ce Allah suke bauta, in ji Shehu Tijjani, in ji ɗariƙar Tijjaniya. Allah suke bauta ba gumaka ba, Allah ya yi musu tajalli cikin gumakan. Da haka duk wani abu da za su nuna na ibada ko duk abin da za su yi na ibada, to ga Allah suke yi ba ga gumaka ba, domin duk wani abun bauta Allah ya shiga cikin abun bautar. Li ghayratihi, saboda Allah subhanahu wataala yana kishi, ba zai bari a bauta wa waninsa ba. Dan haka Allah subhanahu wataala ya shiga jikin duk wani abu da ake bauta ko ba bayan Allah. Ina fatan muna fahimta. To za ku yi mamaki idan ga Burema Inyas, ga Burema Inyas a wannan littafi Kitabu Jawahirur Rasail, a juz'i na 2 a shafi na 60, a shafi na 60 zuwa 61, in dai Inyas ya fito ya ce wal insanu gharibun alaihi an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana, shafi na 60 daidai, gashi Jawahirur Rasail na Shehu Burema Inyas, yace wal insanu gharibun alaihi an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana. Yace mutum zai yi mamaki, yayi al'ajabi in ya ga dan uwansa mutum yana cewa la ilaha illa ana. Idan ka ga dan uwanka mutum yana cewa babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai ni, in ka ga dan uwanka yana cewa shi Allah ne, idan ka ji dan anti ya ce shi Allah ne, ko ka ji an ce Fir'auna ya ce shi Allah ne, Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, ai za ka yi mamaki, ka ce gaskiya Fir'auna ba ƙaramin arne ba ne, ba ƙaramin zindiki ba ne, ba ƙaramin tsagera ba ne. Fir'auna ya ce shi Allah ne, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. In ya ce idan ka ji Fir'auna ya ce shi Allah ne, ko ka ji ɗan anti ya ce shi Allah ne, kai tunanin wai ɗan anti yana nufin shi Allah ne, ko kai tunanin Fir'auna yana nufin shi Allah ne, to kayi kuskure. Yace inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat. Allah ya yi magana ne a harshen Fir'auna. Duk wanda kaji ya ce shi Allah ne, To Allah ne ya ari bakinsa ya yi magana. Wa huwa yasma'u nutqa kama tasma'uhu minhu. Shi ma mai maganar ji kawai yayi bakinsa yana maganar, Allah ne ya ari bakinsa kawai yayi maganar da bakinsa. Shi ma ji yayi bakinsa kawai yana cewa ni ne Allah, ni Allah ne, ni Allah ne. Dan anti ji yayi bakinsa kawai yana cewa shi Allah ne. Allah ne ya ari bakin ɗan anti yake magana, amma shi ɗan anti ba shi ne yayi karambanin ya ce shi Allah ba ne. Amma Allah yakan ari bakin halittunsa yayi magana, inji Inyas. Inji Inyas, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fala'natullahi alal kafirin. Sai ya ce walaysa huwal mutakallimu, wai ba mutum ne yayi magana ba, wallahu mutakallimu, Allah ne yayi magana. Wallahu mutakallimu li Musa bi lisani shajara. Idan kana so ka gane, ya ce baka gani ba a suratul Qasas Allah yayi magana da Annabi Musa amma ta hanyar bishiya, ta hanyar bishiya, ta hanyar bishiya. Allah ya ce fil buq'atil mubarakati min ash-shajarati ayya Musa, fil buq'atil mubarakati min ash-shajarati ayya Musa. Baka ji cewa Allah yayi amfani da bishiya ya kira Annabi Musa ba? Yace in kana yaqdiru an yantuqa bi lisani shajarati taqulu innani ana Allah, in dai bishiya za ta iya cewa ni ne Allah, fa huwa qadirun ala an yantuqa bi lisani adamiyyin annani ana Allah. To in dai Allah yayi amfani da bishiya yayi magana, maganar Allah ta fito daga bishiya, to maganar Allah ma za ta iya fitowa daga bakin ɗan anti ko daga bakin Fir'auna, shi ma in ya ce shi Allah ne ba wani abu ba ne. Da haka Fir'auna shi ma ba laifi yayi ba, kama yanda nan Ibnu Arabi ya faɗa. Kama yanda Ibnu Arabi ya faɗa nan cikin Al-Futuhatul Makkiyya. Da rantse muku da Allah, waɗannan mutane zindiƙai ne, ba su da alaƙa da Allah. Mu mun gano abin da ba ku gano ba jama'a, mun leƙo abin da ba ku leƙo ba. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Jama'a, wallahi tallahi mun karanta abin da ba don kiyayewar Allah ba, da akwai kafircin da in ka karanta, bari dai in bar maganar, bari in bar maganar. Allah ya ƙara kiyaye mu, Allah ya ƙara kiyaye mu. Ya ce Inyas ya ce in dai Allah ya yi amfani da bakin bishiya ya yi magana, to Allah zai iya amfani da bakin mutum ya yi magana. Da haka dan ɗan anci ya ce shi Allah ne, ba komai, Allah ne ya ari bakinsa ya yi magana. Dan Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, Allah ne ya ari bakin Fir'auna ya yi magana, ba wani abu ba ne. Ku duba ku ga a cikin wannan littafin, wato Kitabul Liqtisad fil I'tiqad na al-Imam al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali. Ghazali fa al-mutakallim, mutakallimi wanda yake dan ilmul kalam ne, ba ma Ahlus sunna ba ne a doran aqida ta as-salafus salih, munharifi ne, mutakallimi ne. Amma wallahi Gazali sai da ya kafirta Inyas akan cewa wai Allah ya yi magana da bakin bishiya, wallahu almutakallimu li Musa bi lisani shajara. Akan wannan Gazali ya ce duk wanda ya faɗi wannan magana arne ne. Gazali ya ce Mu'tazila su suka faɗi wannan magana, kuma akan wannan magana kafirai ne. Gashi, ga littafin nan, gashi shafi na 90 daidai, bari in buɗa ku ji, bari in karanto. Al-Iqtisad fil I'tiqad na Abu Hamid al-Ghazali, ga littafin na Abu Hamid al-Ghazali, Al-Iqtisad fil I'tiqad. Yana magana game da Mu'tazila da kafircinsu. Sai ya ce wa za'amu, ana yana magana game da qiyamu sifatillahi bi ghairillah, qiyamu sifatillahi bi ghairillah. Duk wanda yake da aƙidar cewa siffar Allah tana iya tsayuwa a zatin da ba zatin Allah ba, a samu siffar Allah a tattare da zatin da ba zatin Allah ba, to wannan zindiki ne, arne ne. Gashi Gazali ya ce waɗannan Mu'tazila wa za'amu annal kalama la yaqumu bi zatihi. Yace Mu'tazila sun raya cewa Siffar Allah ta magana, maganar Allah siffar Allah ce. Kalamullahi min sifatillah, maganar Allah yana daga cikin siffofin Allah. Duk wanda ya ce maganar Allah ta tsayu da zatin da ba na Allah ba, to wannan zindiki ne. Ya ce wa za'amu annal kalama la yaqumu bi zatihi, ya ce sun raya cewa wai maganar Allah ba ta tsayi da zatin Allah ba, li'annahu hadisun, domin suna da muguwar aƙidar cewa wai maganar Allah fararriya ce, wai ba abin da bai da farko ba ne. To maganar Allah kuma ba ta da farko, domin duk wata siffa ta Allah ba ta da farko. Sifatullahi azaliya, siffofin Allah gabaki ɗaya ba su da farko, yanda Allah bai da farko haka siffofin Allah ba su da farko. Maganar Allah siffar Allah ce, don haka ba ta da farko. Sai ce walakin yaqumu bi jismin huwa jamadun hatta la yakunu huwa almutakallimu bihi. Suka ce amma maganar Allah za ta iya tsayuwa da zatin da ba na Allah ba, kama bishiya. To kun ji abin da Inyas ya faɗa? Kun ji abin da Inyas ya faɗa? Sai Gazali ya ce balillahu balil mutakallimu bihi huwa Allah. Ina ba da muna fahimta. To kun ji gashi nan al-iqtisad fil i'tiqad. Jama'a, na rantse muku da Allah, muka tafi za mu yi wannan karatu ne mai tsawon gaske, abubuwa ne ga su nan barkatai, kafirci ne gashi nan baja-baja a cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, wacce muke kiran ƴan uwanmu musulmi da aka shigar da su cikin ɗariƙar ba tare da sun sani ba, ba tare da sun farga ba, muna kiransu, muna jan hankalinsu cewa wallahi tallahi ga abubuwan da aka gina wannan ɗariƙa a kai, ga miyagun aƙidinta waɗanda suka ci karo da addininmu na musulunci, suka yi hannun riga da aƙidarmu ta addinin musulunci. Da aka yi wa musulmi, a nan za mu dasa aya, nan za mu tsaya, ba wai don komai ba, kawai saboda abubuwan da yawa, abubuwan da yawa. Amma za mu ɗan ba da damar ɗaga kiraye-kiraye, za mu ɗan ɗaga kira biyu zuwa uku insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala ya datar da mu. Eh, za a kira mu WhatsApp call ne, WhatsApp call only. Ta WhatsApp kawai za a kira mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramaka Allah, barka da.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Hello, salamu.
Wa alaikum assalam.
Kana magana Jafar. Kana da Jafar daga nan Kamaru.
Malam Jafar daga Kamaru. Malam Jafar, muna maraba da kai, bismillah.
Hello?
Malam Jafar, kana dan fama da matsalar network, amma yanzu muna jin ka.
Yawwa, ya ƙoƙari, to Allah ya taimaka, akramaka Allah.
Amin, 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 Malam Jafar, amin, muna godiya.
Akramaka Allah, dan tsokacin da nake so na yi ga wannan ɗariƙa, ko in ce wannan mummunar tafiya ta ɗariƙa Tijjaniya. Wato akramaka Allah, wallahi ko Kiristoci ba su da mummunar ɗabi'a ko kuma mummunar aƙida ta irin wannan mummunar ɗabi'ar da ko kuma aƙida da ta shigo ta cikin addinin musulunci take ƙoƙarin lalata wa musulmai aƙida su wadda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora su a kai.
Haka yake. Su Kirista ai cewa suka yi Annabi Isa da mahaifiyarsa Allah ne, cewa suka yi kawai mutum biyu.
Kwarai.
To amma wannan ya ce kowa Allah ne. Tijjaniya ta ce kullu alkaunu kulluhu huwa Allah.
Kwarai, ƙwarai da gaske.
To kaga ai ba zai zama daidai da wanda ya ce abin nan, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam.
Wato akramaka
Su Kirista mutum ɗaya ne ko biyu? Eh, muna jin ka.
Wato akramaka Allah, dalilin da yasa na fita daga wannan mummunar ɗariƙar, tun daga lokacin da na fuskanci gaba ɗaya wannan ɗariƙar an gina ta akan psychology ne, kamar wani ilimi ne na hasashe. A saso ma wani abu wanda ya fi ƙarfi, ɗauko ma abin da ƙwaƙwalwarka ma ba za ta iya lissafi ba, imaginary kawai, hasashe ne ko wani ɗariƙar ko wannan addinin Tijjaniya a kai. Saboda akwai wani lokaci da aka taɓa furta wata magana mai muni, wanda har yanzu ina jin munin faɗarta. Wani ɗan Tijjaniya ya fito yana cewa an ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya da shi Ibrahim Inyass.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ji munin maganar na akara makallau. Sai na tsaya sai nake cewa yanzu mutum mummuna.
Malam Jafar yana ɗan matsalar network. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Daga can kana magana da Abubakar Usman Abubakar daga nan Jigawa State, garin Haɗin Gamma.
Malam Abubakar daga Jigawa, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Abubakar.
Kaga ta malam, fatan alkhairi zan yi tun daga farkon karatu na har ƙarshe ina tare da kuma ina ƙarfafa maka gwiwa, sannan ina maka addu'ar Allah ya tabbatar da ikhlasi a cikin karatun da
Amin, amin, Malam Abubakar, nagode sosai.
Masha Allah, masha Allah.
Ina godiya sosai. Jazakallah khairan, jazakallah khairan. Jama'a, a gurguje ina ga nan za mu dasa aya insha Allah ta'ala. A za ku ji mu karatu na gaba. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.